Aka samu at-takhdir, sagewa, kawai a ga wani ya ce hannuna ya sage, ko ƙafata ta sage, ko kuma wayyo Allah bayana bayana, ko ƙafata ƙafata, a lokacin da ake karanta masa alƙur'ani. To wannan shi ma yana nuni da cewa wannan rashin lafiya tana da alaƙa da sihiri, tana da alaƙa da aljanu. Rashin lafiyar aljanu suna cikinta, sun taimaka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. A yau insha Allah za mu magana akan abin da ya shafi sihirul maradi, sihiri da yake da alaka da rashin lafiya. Ina yawan maimaitawa, cututtuka sun rabu gida biyu: akwai maradul udwiyya, akwai kuma maradul kalbiyati. Akwai maradul udwiyati, cututtukan da suka shafi gaba, ciwon kai, ciwon hanta, ciwon siga, ciwon kaza, duka ana ta magungunansu. Akwai kuma maradul kalbiyati, cututtukan da suka shafi zuciya. Daga cikin cututtukan nan da suka shafi zuciya akwai kuma a su ƙarya, cin amana, zina da sauransu da sauransu. To yau za mu yi magana akan sihirin da ake yi wa ɗan adam in an masa ya zama ya kamu da rashin lafiya. Cututtuka, causes ko dalilan da ke sawa mutum ya kamu da rashin lafiya akwai suna da yawa, amma daga cikinsu akwai sihiri. Sihiri yakan sa wannan sababin. Saboda haka yau duk abin da za mu tattauna a wannan shiri, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi alamomin da suke nuna cewa rashin lafiyarka ko rashin lafiyarki ko rashin lafiyarku tana da alaƙa da sihiri, ba rashin lafiya ba ce ba ta gaba ta al'ada yadda aka saba. A'raduhu, daga cikin alamomin akwai alamun da'imun, alamun da'imun fi udwin min al'a'da'i, raɗaɗi dawwamamme fi udwin min al'a'da'i, wa a jikin gaba daga cikin gaɓoɓi. Misali asuda'u da'imi, ko mu ce asuda'u adda'imu, ciwon kai madawwami, ciwon ciki mara jin magani, a ciwon kafa mara jin magani, zazzaɓi, an je asibitin an yi antimalarias, an yi anti menene, an yi, likitoci sun gaji, kai har an kai lokacin da in ka buga wa likita waya sai ya tsaki ya ce ni na rasa yadda zan da kai, duk maganin da ya kamata in baka ka warke na baka, ka ki warkewa. To wannan ana jin alamar zai yiwu sihirul maradi ne, sihiri ne na rashin lafiya. Ɗaya kenan, wannan alama ce. Na biyu akwai abin da muke cewa naubatu sar'i. Menene naubatu sar? Shine tashannujatul asabiyatu. At-tashannujatul asabiyya, gabaka ta riƙa tattokarewa. Mutum akwai wanda haka zai ta ƙoƙarin yayi da hannunsa ya kale, ko mutum kansa ya haka, kai kai ka dawo da shi daidai ka kasa, ko mutum ya zama dai wata gaba taka ba ta gudanar da aiki yadda ya kamata a gudanar. To shine muke cewa at-tashannujatul asabiyya, ai gabobi su wato su riƙa kakkantarewa ba dalili, ko kana zaune kawai kaga kana ta haka kai kadai kana ta haka. To wannan da alamomi ne. Alama ta gaba wadda in ka ganta, to wannan rashin lafiyar mafi ƙarfin zato ya tafi akan rashin lafiya ce ta sihiri. Shalalun, ko mu ce shalalu udwin min a'da'il jasadi, wata gaba ta jiki ta daina aiki, kawai ta daina aiki, kawai idan ka rufe murus ba dalili. Akwai wanda ya ce wallahi kawai ina tashi daga bacci ni dai duhu na gani, idan ya daina, kawai ka daina ji ba wani dalili, kawai ka daina ji. A'a, ka kasa magana. Akwai wanda kwana biyu bai magana ba. To wannan duk rashin lafiya yana da alaka da sihiri. Akwai abu na gaba, wato shalalun kulliyun lil jasadi, ka samu jikinka gaba ɗaya ya sankare, ya daina aiki ko ina, ba abin da kake iya motsawa, ka sankare yake kawai, ko magana baya iya yi. To wannan rashin lafiya ita ma tana da alaka da rashin lafiyar da sihiri ne yake kawo ta. Abu na gaba akwai ta'attulu ahadil hawasi anil amali. Akwai ta'attul, shine hutu daga Al'utla, al'utlatu hutu. To ta'attulu ahadil hawasi anil amali, ji, gani, alhawasul kams, five sense organs, da Larabci ana cewa alhawasul kams, wasu gaɓoɓinka su daina aiki gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa a baya, ido, hannu, ƙafa da sauransu, kai hatta hadda mazakuta, ita ma ta daina aiki ba wani dalili, to zai iya yiwuwa wannan alama ce daga cikin alamomin sihirul mardi. Waɗannan alamomi zai iya yiwuwa kuma su zama alamomi ne na wata cuta wadda ba sihiri ne ya kawo ta ba. Ya za a yi a bambance alamomin cutar sihiri da kuma alamomin cutar da ba sihiri ne ya kawo shi ba? Ana iya bambancewa. Duk wata cuta da ka sani za a iya bambance ta, tana da alaƙa da aljani ko ba ta da alaƙa da aljani. Hanya mafi sauƙi da za a bambance, yayin da mara lafiya aka zo gabansa, a kama kansa ya yi alwala, wanda zai yi addu'ar ya yi alwala, a kama kansa, a karanta masa alƙur'ani, musamman khasatan ayatul kursi, a karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa ƙarshe, a karanta masa qul a'udhu bi rabbil falaki, qul a'udhu bi rabbin nasi, a karanta masa qul ya ayyuhal kafiruna, a karanta masa wattaba'u, ayoyin ruqya dai wanda mun yi bayanan su a baya. Idan ana karanta masa, ko kuma a ɗebo ruwa a karanta masa a jiki, a riƙa watsa masa a fuska, ana watsa masa a fuska. To idan fa in sha'ara al-maridu asna'a sama'ihi lirruqyati bi dawkhatin, idan mara lafiyan nan da yake da waɗannan cututtuka da muka ambata, lokacin da ake karanta masa alƙur'ani sai wato sai ya ji addauha. Addauhatu shine jiri, kawai ya ta jiri yana haka yana layi. Akwai mutumin da yake haka, to wannan ya tabbatar maka kai a pass da kai alfasu a test ɗin da kai na jikinsa, to wannan matsalar tana da alaƙa da sihiri, rashin lafiyarsa ta sihiri ce. Au takhdirin, ko kuma lokacin da ake karanta masa alƙur'ani ana masa addu'a, takhdir, sagewa, kawai a ga wani ya ce hannuna ya sage, ko ƙafata ta sage, ko kuma wayyo Allah bayana bayana, ko ƙafata ƙafata, a lokacin da ake karanta masa alƙur'ani.
Aka samu
To wannan shi ma yana nuni da cewa wannan rashin lafiya tana da alaƙa da sihiri, tana da alaƙa da aljanu. Rashin lafiyar aljanu suna cikinta, sun taimaka. In na ce sihiri, a duk abin da na faɗa a baya, ina nufin rashin lafiyar da aljanu sun sa hannu ciki wajen taimakawa a rura rashin lafiyar. Akwai abu na gaba, au ihtizazin fi atrafi, yayin da mara lafiya ya samu al-ihtizaz fi atrafi, kawai ana karanta Qur'ani sai hannunsa ya kama haka, to alamar wannan rashin lafiyar akwai aljani a ciki, ko kansa ya ta haka da kai, duk muna gani mun zo rukuya, ko kuma ya ta haka shi kadai, haka yadda nake yi ɗin nan, haka zaka ga mutum yana ta yi. To duk mutumin da ana karanta masa alqur'ani a wata rashin lafiya ya girgiza, al-ihtizaz, to wannan yana nuna cewa rashin lafiyarsa ba rashin lafiya ba ce ta udwiya faqat, bal al-udwiyatul jinniyatu, rashin lafiya ce ta gangan jiki, amma mashubin tana da alaƙa da shedanu. Abu na gaba, ausuda, yayin da ake karantawa mara lafiyan nan kowace irin rashin lafiya ce, an kana karanta masa alƙur'ani sai ya samu suda, ciwon kai kawai, matsananin ciwon kai. To shi ma wannan a wato Allah ya Allah, sai na tuna wani abokina, ba ɗan Najeriya ba ne ba, lokacin da muna karatu irin wannan karatun, sai yake cewa malam, idan zai fa iya yiwuwa wajen karanta masa alƙur'anin fa kar ya zama an matse masa kai, don idan an matse mai kai ya ji ƙarfi, an matse mai zai kan zai iya ciwo. Shi dai yana ta tawili, yana ta tawili. To ba muna nufin a matse wa mara lafiya kai ba har ya zama kuma ci wato matsakan ta sa masa ciwon kai. A'a, mutumin da dafa shi za a yi dalilin karanta alƙur'anin ya sa masa wannan ciwon kan, to shi ma wannan a alama ce da za ta nuna rashin lafiya tana da alaƙa da aljani ko rashin lafiya ba ta da alaƙa da aljani. Akwai abu na gaba, shine kawai a samu canzawa a jikinsa, baƙi ne, baƙi ƙirin yake kamar ni, Amma a yayin karanta Alƙur'ani sai a same shi ya koma jajawur, ko a same shi ya kumbura. Akwai wanda ana karanta masa Alƙur'ani wajen ruƙuya saboda rashin lafiya, don gwaji, don fahas. Idan mun ce alfahas, muna kamar examination kenan. Turawa suna cewa alfasu sariri, duba mara lafiya da suke yi akan gado, to shine alfahas. To yayin da mu kuma muke alfahas a anil mardi, muna binciken cuta, idan ya zama ya samu jirkitawa a jikinsa, ko kaga mutum ya rame ya rame, ko kaga mutum yana ta zaro ma ido, to wannan alamomi ne wannan rashin lafiya ce tana da alaka da sihiri da aljini. To shikenan, fa idza ahassa almaridu, yayin da mara lafiya sai ya yi motsi a cikin alamomin nan da muka faɗa, sai ya nuna ɗaya ɗaya ta bayyana a jikinsa, bi ayi shay'in min zalika fa yakunu sihiran, to sihiri ne. Wa illa, in kuma da aka karanta masa Alƙur'ani, ana karanta masa Alƙur'ani a ce Jamilu ya ce na'am, kana ji na, ina jin karaɗau, duk karatun da aka yi masa ko ciwon kai bai ba, to wannan abin da yake nunawa falaisa bisihirin, innama huwa maradun udwiyun yu'alaju inda al'abibbai. To daga nan kai mai ruƙuya, in kaga ka karanta Alƙur'ani mara lafiya lafiyar salau, bai motsi ba, bai ce komai ba, to wannan ciwo ne na gaba, ciwo ne na al'ada, sai a tafi likitoci a bayar da magani.
Da ka ja maza a ƙasa, Allah ne ya shirya ka. Kai Allah ya bai ƙarfi, ya za a yi a tanka ka? Dole a bi ka wanzaje, ai koyi da aikinka, jara gabar halitta ka, sayyidina Rasulallah. Ranar ne na kwana dare, tunani na ta damuna, tunani na ta damuna, Muhammadin Rasulallah, wanda na sa a ruhina. Allah ya yi mai mulki kamar sa, ina ta juhina, sai ruhi na ya ce babu fada babu kamar Rasulallah.